Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna muku maraba lale zuwa cikin wannan shiri da muka mai take da Kai Muke Jira. Wata Ramadan, wata mai albarka. Wata Ramadan, wata ruɓanya lada. Wata Ramadan, wata ne na gafarta zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayansa ya kuma 'yanta su daga wuta zuwa aljanna. Wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau mumbarinsa har sau uku yana cewa amin, amin, amin. Sahabban suna cewa ya Rasulallah, me kake ce ma amin? Yake cewa mala'ika ne zo yake ce min duk mutumin da ya haɗu da iyayensa guda biyu ko guda ɗaya bai yi aikin da zai samu an yanta shi daga wuta zuwa aljanna dalilin su ba, Allah ka tarmaza hancinsa a wuta. Ni kuma na ce amin. Hakanan duk mutumin da ya riski wata Ramadan amma bai aikin da kuma Allah ta'ala zai gafarta mai daga wuta zuwa aljanna ba, Allah ya turmuza hancinsa a wuta, ni kuma na ce amin. Hakanan mutumin da aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma Allah ya turmuza hancinsa a wuta, ni kuma na ce amin. Don haka idan har ya kasance wannan wata mai albarka, wata Ramadan, wata ne da zai ba mu damar mu iya samun gafar Allah subhanahu wa ta'ala, to ba za mu gushe ba muna buƙatar shawarwari da kuma abubuwan da su taimaka mana wajen ganin cewa mun samu rabauta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Idan masu kallo ba su manta ba, muna cikin dai ba da shawarwari a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata da 'yan uwa masu azumi don ya zama cewa sun samu lada da kuma samun gafar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka. Mu sani cewa wannan wata mai albarka wata ne wanda ake ruɓanya lada a cikinsa, ba kamar sauran kwanaki ba ne da kuma sauran watanni na cikin shekara ba. Da haka mu iya iyawarmu da ƙoƙarinmu mu ga cewa an ruɓanya mana lada, mun samu ƙarin lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ladan mu ta ruɓanya, mun samu nagarta a wajen Allah ta'ala. Ayyukan samun lada suna nan da yawa a cikin wannan wata mai albarka, kama daga shi azumin karan kansa, tsayuwar dare, ciyar da abinci ga masu buƙata, kame harshe daga aibata mutane, karanta alkur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zikiri, hailala, istighfari, tasbihi, duk wannan suna daga cikin ayyukan alkhairi wanda idan mutum yayi za a rubanya mai ladarsa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan al-Mubarak. Yan uwa, kada mu yi wasa da wannan dama da za ta zo ta wuce, wadda Allah ta'ala ke ribanya ma bayinsa lada masu tarin yawa a cikin wannan wata mai albarka. Yi iya iyawarka kaga cewa ladar da zaka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta zama mai yawa ta yadda ma'auninka zai nauyi. Wasu mutane guda biyu da suka rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwan juna ne. Sai ɗaya ya bar duniya, sai sahabbai suke cewa kaga wani ya huta, yana can aljanna yanzu, yana huta wasu a gidan aljanna, mu kuma ya bar mu, dan uwansa yana ta damuwa cewa an bar shi a ban ƙasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa amma kuma ai kai kana nan duniya yanzu, kana azumi, kana bautar Allah, ka yi abin da shi kuma bai yi ba. Ashe kenan wannan dama ce da za ka ƙara yin ibada ta yadda wanda yake cikin aljanna za ka fi shi samun lada, za ka fi shi abubuwa na alkhairi, za ka fi shi nauyin mizani a gobe alƙiyama. Kada mai kallo ya manta abubuwa biyu ba wanda ya san girman ladarsu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikinsu shine azumi. Ba wanda ya san lada mai azumi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana cewa kullu amal ibn adamu lahu illa siyam fa innahu li wa ana ujzi bihi. Dukkan aiki na dan adam nashi ne sai dai azumi. Shi azumi nawa ne, ni kuma nake sa kayya da lada azumi. Allah ta'ala shi ke bayar lada azumi kamar yanda aka sani. Kuma abu na biyu, haƙuri, ba wanda ya san lada mai haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah na cikan yamu masu haƙuri ladarsu ba tare da awo ba. Allah shi kaɗai san ladan mai haƙuri, shi kaɗai san ladan mai azumi, shi kaɗai ke ba da abin da yake a wajensa. Mai iya iyawar mu 'yan uwa musulmi, muga cewa mun samu wannan ribar.
Da muke kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo rayuwarmu don mu ga wannan azumin da idanunmu. To yau gashi Allah ta'ala yana amsa mana addu'o'in mu, saura iris mu kai zuwa ga wannan ibada ta Ramadan, mu samu kawunan mu a cikinta. Allah ya amsa, Allah ya karɓa. To wannan damar da muke ta nema Allah ta'ala ya bamu, gata Allah ta'ala ya kawo mana ita cikin sauƙi a ƙofa mai albarka, wadda za mu samu damammakinmu su yawaita, su ƙara yalwata a tsakaninmu da Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala shi kaɗai ne ya san iya ladar da zai bamu a wannan aiki na alkhairi da muke tunkararsa. Da haka shawarorinmu suna nan suna gudana tsakaninmu yan uwa, da sanin cewa kuma shawararmu ta gaba shine wannan wata ne na tsayuwa, wata ne na tsayuwar ƙiyamun laili, musamman a cikin wannan wata mai albarka ake samun daren Lailatul Qadr, wanda ya fi dare 1000. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ya fi wata 1000 a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kar mu yi wasa da wannan dare, kar mu yi wasa da qiyamul layl a cikin wannan wata, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsaye da wannan wata yayi ibada ta tsayuwar ibadar Ramadan, yana ne mai neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai imani da wannan, Allah ta'ala zai gafarta mai zunubansa gaba ɗaya. Abin da ya gabatar na zunubinsa za a yafe masa. Don haka wannan wata ne na tsayuwa, 'yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin azama da samun training domin tunkara wannan ibada. Tun abin da ya rage mana na cikin wannan Sha'aban ɗin, mu yi ta ƙoƙari mu ga muna sallah ciki, muna ɗan gwada ƙiyamar laili, raka'a 2 ne, raka'a 4 ne, 6 ne, 8 ne, mu yi ƙoƙari mu dinga yi ko da da kaɗan kaɗan ne, ma'ana surori ƙanana ƙanana, gajejjerun surori, mu dinga gwada sallan nan dan ya zama mun shiga cikin Ramadan jikinmu ya riga da ya ɗan fara sabawa da wannan ibada ta ƙiyamul lail. Farko farkon Ramadan ana salloli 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 har zuwa 20 ga wata, jiki ya riga da ya saba. To goman ƙarshe na zuwa, jiki kuma ya riga da ya buɗe da ibada ta sallah, shi kenan sai a saki jiki ai ta yi, ai ta dogo tsayuwa, ana yin tahajjud, ana yin ƙiyamul lail. A farko farko ana tarawih, ayi a huta, ayi a huta, ayi a huta. Amma daren ƙarshe na zuwa kuma goman ƙarshe za a zage azama, ai ta sallah, ai ta sallah, ai ta sallah, ana dogon karatu. Magabata suna cewa idan aka yi mana raka'a 8 da suratul baqara sai muga abin yayi daidai, amma idan aka yi raka'a 10 da suratul baqara sai muga an sauƙaƙa mana, ma'ana an yi mana abin da ba shi muke so ba. Maimakon a yi 10 da raka'a da suratul baqara sai su ga sun fi su a yi 8 da suratul baqara, ta yadda za su dogo tsayuwa, ya zama shaf'i da wuturi shine za a zo a ƙarasa shi da wasu surori gajejjeru a cikin Alƙur'ani. Amma baƙara ga baki ɗayanta suna so su ga ta ƙare a cikin raka'a 8, wanda shi zai ba su damar tulul qiyam wa husnul qira'a, ga kyakkyawan karatu ga kuma dogo tsayuwa. Bayin Allah kenan managarta, bayin Allah nagari, bayin Allah masu tsoron Allah, bayin Allah masu kwaɗayin rahamar da take wajen Ubangiji, wanda sifar muminai shine su saɓanya jikinsu da makwantansu yayin da mutane ke jin daɗin bacci, su kuma tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna saɓanya makwantansu, muminai na ƙwarai, muminai na kirki, sai su tashi su gaba da bauta, suna yin da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna neman kusanci gare shi, suna yin azkar, suna yin abubuwa nagartattu tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk me ka musu wannan? Neman gafara, neman rahama, neman kusanci zuwa ga mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, wannan ibada ta Ramadan da take tunkaro mu tana buƙatar mu saki jiki, mu san hukunce-hukunce da shawarwari da za a bamu wanda su taimaka mana a cikin wannan kwanaki masu albarka. A cikin wannan kwanaki da za mu tunkara, yana da kyau mu yi guziri na haƙuri, mu yi guziri na godiya, saboda a cikin za mu je mu tarar da kwanakin sallah, za mu tarar da kwanaki na sallah a cikinsu wanda suke nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ibadarmu da muka yi da jin daɗinmu cewa mun yi ibada wadda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa, ya karɓa, ya kuma sanya ta a cikin mizaninmu, ya nauyaya ladanmu a gobe alƙiyama, saboda mun kasance Masu neman alkhairi da kuma gabatar da ibada a cikin wannan Ramadan da muke tunkara. Mu ne masu sallah, mu ne masu azumi, mu ne masu karatu alkur'ani, mu ne masu kame idanunmu da kuma kame harsunanmu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Duk abin da Allah ta'ala ce mu nisanta, mun yi ƙoƙari iya iyawar mu mun nisanta. Abin da kuma Allah ta'ala ce a yi, mun yi ƙoƙari iya iyawar mu mun jawo shi, mun yi jalbin manfa'a zuwa kawunan mu. To wannan damar da Allah ta'ala ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu yi amfana da ita. Kamar misali, mutum ne da ya shiga kasuwa a wani shago da aka ce wannan shagon shi ya fi kowane girma a cikin kasuwa, shi ya fi kowane kayan masarufi da kayan alatu. An baka dama yanzu ka shirya domin shiga wannan shagon, za ka je ka ɗibi abin da kake so kyauta a cikin wannan shagon. Ina tsammanin ɗan adam zai yi ƙoƙari ya tanadi na ƙarfi, ya ci abinci ya ƙoshi, ya samo buhu ƙato, ya samo ko abin nan, in mace ce ta yi ɗamara, in namiji ne ya sa kayan da ba su takura mai ba. Duk wannan shirye-shirye yake yi na zuwan mai ɗibar kaya a shago na kyauta da aka bayar da ɗibar shago kyauta. Musamman 'yan kasuwan mu, zaga idan Ramadan ya zo suna bonanza, suna cewa kaza, za ka ta tururuwa maza da mata ta cakuɗe ne a cikin shaguna, saboda za a je a samu arha bulus buta mere, za a samu riba, za a samu sauƙi. To wannan sauƙin da muke ta nema, mun babu aula dalilin Ramadan nisa suka karya farashi, suka yi bonanza. To shi ko Ramadan ɗin ba, ashe ko shi ya fi cancanta mu yi gaggawa wajen shigarsa da alkhairi, mu yi gaggawa wajen neman taimakon Allah subhanahu wataala, mu yi gaggawa wajen neman agajin Allah da gafararsa, da neman agajinsa, da kuma neman taimakonsa, da neman rahamarsa a cikin wannan ibada ta Ramadan da muke shirin tunkara a cikin 'yan kwanaki kalilan, waɗanda muke fatar Allah ta'ala ya ba mu imani da ƙarfin gwiwa wajen sauke wannan haƙƙi na Ramadan al-mubarak na gabanmu, wanda muke neman kankarar zunubai da mu da 'yan uwanmu da wanda suka gabace ma duk Allah ta'ala ya gafarta mana, ya mana rahama a cikin wannan ibada ta Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafi darajar Ramadan.